Kan ma'anar shi wannan littafin cewa wai ai da shi Shehu Ibrahim ya zo rasuwa ya ta roƙo wai Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5. Bari ka ji ya faɗa da bakin shi, sai kuma mu bi littafin mu karanta ka ji shi kuma abin da littafin ya ce.
Gaskiya ne.
Kwata kwata labarin bai yi kama ba. Saurara ka ji.
Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim, shi yake ba da wannan labarin. Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da ƙa'id, khamsa da ƙa'id, Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5.
To wallahi cewa wai a ƙara minti 5, a ƙara minti 5, kwata kwata a littafin babu. Bari mu buɗa mu karanta littafin kowa ya ji.
Gaskiya ne.
Dan ka gane sharri kawai, duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. Bari ka ji. Kun ji dai abin da ya faɗa ko? To ga Hayatu, ga littafin a hannuna, Hayatu Gausi Zaman, gashi shafi na 37. Shi Hassan Cisse yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci, yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun daja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba, illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune, wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla, wa ada ila dija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya ƙulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ƙulu, kaji fi'ili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka hamsa da ɗa'iq har zuwa minti 5, fatofiya, sannan sai ya rasu.
Allahu akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya ƙirƙiri wani abin ya ƙara, sai ya ce, sai riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Ba ta.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shikenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abinda labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya maida kamar irin abin da kafirai ke yi cewa laula akhartana.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab hamsa da ƙa'iq, cewa hamsa da ƙa'iq, da ka san larabci cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya zan baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai take sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda aka tambaye ka aka ce to hamsa da ƙa'iq ɗin nan mine ne? Kaga hamsa da ƙa'iq zarfu zaman ne mansubun muta'alliqun bil fi'li yaqulu. Fatufiya kuma wannan wawu ɗin faɗin da aka ce fatufiya fa'ul adafi.